الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، هو الذي أرسل رسوله بالهدى والبينات وعذبه بمن أنكر به بالمعجزات، أنزل التوراة والإنجيل والزبور أتمها بالآيات، علام الخفيات، باعث الأموات، سامع الأصوات، والنظر إلى وجهه نهاية الغايات، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على الأفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Talata, 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. A yau zai iya kasancewa zama na 16 a cikin wannan sura ta Suratul Fajr. Ko jiya mun dakata a aya ta nawa? 11. Allah inda yake cewa allazina dagaw fil bilad. To me Allah ya ce? Fa aksaru.
فأكثروا فيها الفساد.
Me ya faru?
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Allah yana jiran kowa.
إن ربك لبالمرصاد.
Allah ya ce fa aksaru fiha al-fasad. Mun ji labarin Samudawa, mun ji labarin Adawa, mun ji labarin Fir'auna ogan. Allah ya ce fa aksaru, saboda haka da Adawa da mutanen Annabi Salihu da Fir'aunan, aksaru fiha al-fasad, suka yawaita yin barna a cikin doron ƙasa, suka yi barna a doron ƙasa. Don haka shi barna a doron ƙasa yana gadar ma da ƙasa bala'i. Idan kaga Allah ya saukar wa al'umma bala'i ko ƙasa bala'i, to an taɓa Allah ne. Dama haka Allah yake. Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الخزي في الحياة الدنيا.
kasabat aydin nas. Allah ce zahara al-fasadi, fasadi ya bayyana, fil ardi, a doron ƙasa, bima kasabat aydin nas, saboda abubuwan da mutane suke aikatawa. Da haka a duk sanda ake aikata ma Allah saban Allah, to a jira Allah. Shi haka alƙawalin Allah yake. In ya ce ga yanda yake so a yi, ko kuma a matsayinku na bayi kuke yin abin da ya ga dama, to Allah shi ma zai muku abin da ya ga dama. Shi sa Laraba suke cewa man fa'ala ma sha'a, duk wanda ya aikata abin da ya ga dama zai ga ku abin da bai zai daɗe shi ba. To ita ka'idar rayuwa ce, ko a rayuwa kai ko a duniyanci kake makasuwa yadda ka ga dama, za ta maka da ta ga dama. Haka da gaba ne. To wannan wa a duniya kenan, ina ga al'amarin lahira? A duniyance ko aiki ne na duniya kake ma wannan aikin yadda ka ga dama, za ga me abin da baka so. Don haka haka sunnar Allah take. Kawai ka yi abin da duniya za ta bi ka, ka yi abin da Allah zai so ka, sai rayuwarka ta yi daɗi. Amma ba a taɓa samun jin daɗi ba da juya ma Allah baya. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
فإن له معيشة ضنكا.
Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati.
ونحشره يوم القيامة أعمى.
Zai tambaya, qala rabbi lima hashartani a'ma.
حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika yawma tunsa.
آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya juya ma ambato na baya, duk wanda ya juya ma umarni na baya, fa inna lahu ma'ishatan danka, zai gamu da rayuwa mai cike da bakin ciki da kunci. Kuma ba haka ba, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tada shi ran alqiyama a matsayin makaho. Zai ce qala rabbi lima hashartani a'ma, ya Allah, ya aka yi na ganni makaho a lahira, wa qad kuntu basira, alhalin da ni mai gani ne. Allah ce kazalika atatka ayatina fanasitaha, haka kai ma ayoyinmu suka zo ka ne ka manta da ayoyinmu, wa kazalika yawma tunsa, kai ma haka yau za a manta da kai. Haka tsarin Allah yake. Ka bi Allah, Allah baka rayuwa mai daɗi. In kaga kayi kuka, Allah ne. In kaga kayi dariya, Allah ne. Wa annahu adhaka wa abka.
وأنه أضحك وأبكى.
Allah shine adhaka, in ya ga dama sai kai dariya.
Sai baka rayuwa mai daɗi ka more. Wa abaka, haka Allah in ya ga dama sai ka yi ta kuka, ba ruwan shi, haka tsarin shi yake. Saboda haka a taƙaice shi ne fasadi a doron ƙasa yana gadar ma da al'umma bala'i ne. Kuma shi ya sa ma Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam.
إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
ذلك
بما عصوا وكانوا يعتدون.
Me suke yi? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu.
يتناهون عن منكر فعلوه.
Labisa ma kanu.
لبئس ما كانوا يصنعون.
A araba labisa ma kanu.
لبئس ما كانوا يعملون.
Yaf'aluna bi barakallahu fika. Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru, Allah an ci kahurai baya, ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam, ta hanyar harshen annabin mu Annabi Dawuda, wa Isa bin Maryam, ta hanyar harshen Annabi Isa dan Maryam. Me yasa aka tsine musu albarka? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Su idan ana mugun aiki a doron ƙasa, la yatanahawna, bisa hanawa, hasali ma fa'aluhu yi suke. In ana mugun aiki ce ba ruwana. Shine abin da muke a yanzu. Za ka ga mutum yana ta'asa ba mai gaya mai gaskiya. Za ka ga ana shasharatu a unguwa, kowa ya yi shiru, kowa ɗan ba ruwa ne. To bala'i in ya zo, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Allah ce wattaqu, ku ji tsoron fitnatan, wata fitina, wani bala'i, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In ta zo batta hada sannan gidan bala'i ko to can gari za ta ba a wala dukan za ta taɓa. In a gari ne duka garin za ta taɓa, in a ƙasa da ƙasa za ta taɓa. Shi yasa umarni da kyakkyawa, hani da mummuna shine zaman lahiya a ƙasa. Da aka yaba ma al'umma ma saboda wannan ne: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf.
للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتقيموا الصلاة وتؤمنون بالله.
وتؤمنون بالله. بارك الله فيك. Allah maka albarka. Allah ce kuntum, ku dinna al'umma Annabi Muhammadu, khairu ummatin, ku ne mafifikun al'umma, ukhrijat linnas, wanda aka fitar daga mutane. Ka san me zaka ce mu ne mafificin al'umma? Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da menene? Kyakkyawa. Wa tanhauna anil munkar, kuna hana mummuna. Shi sa a wani hadisi Annabi ya ce la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkari aw la yushakanna Allahu an yab'asa alaykum adaban minhu thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Yace la ta'murunna bil ma'rufi, ko ku yi umarni da kyakkyawa, in kun ga aikin alheri ku faɗi a yi, wa la tanhauna 'anil munkar, ko ku hana mugun aiki, ko kwa aw la yushakanna Allahu, ko an kusa gab Allah ya aiko muku azaban minhu, azaba daga gare shi, summa tad'unahu, ku dawo kuna Allah mun tuba, fala yastajibu lakum, ba zai amsa muku ba. Da kuma kamata ku gane aikin da malamai suke yi shine zaman lahiyar ƙasa. A ƙasa bai yiwuwa a zauna lahiya sai ana faɗin Allah ya ce, Annabi ya ce. Idan kowa ya koma chacun pour soi, Dieu pour tous, kowa ya koma rayuwar arrasmaliya, rayuwar capitalism, ni kaina in ga ɗan uwana zai haɗa mugun aiki, shi ya sani, akan shi za ta ƙare. In ga kaza yanzu da da muke yi, kowa kan shi ya sani. A ga ɗan uwanku yana aikata mugun aiki wadda a sa ba za a iya zuwa a tankare shi ba a ce ba daidai ba ne. Wannan shine annobanmu. Shi yasa wani malami, ba ma ɗan Najeriya ba ne, Raslan, yake cewa babban sirrin da ya riƙe ƙasar Najeriya shine wannan malaman da suke wa'azi. To in ba da haka tana shafe ta, irin makirci da ake mata, a ƙulla wannan, a ƙulla wannan, a ƙulla wannan, a ƙulla wannan. Yasa Christian John yake cewa makirci 32 a ƙulla ma Najeriya wata lalace ba. Cewa babu ƙasar da ake ƙulla mata makirci biyu ba ta lalace ba Najeriya. Ka san mai sirrin? Mu mun san sirrin, shine wannan Qur'anin Allah da sunnar da ake faɗi har yau. Har yanzu Najeriya ba ta rasa malamai ba wanda za su fito su gaya ma gwamnati gaskiya kuma a saurare su. To wannan abin, na rantse muku da Allah, shine zaman lahiya al'umma. Yanzu kuma target ɗin kafirai, wannan malaman da suke zuwa su yi wa'azi, su gaya ma sarki gaskiya, su gaya wa shugaba gaskiya, su faɗa wa al'umma gaskiya, su ake so a daina ganin girman su.
Sai ga ɗan kucaci da wani ilimin shi na L2 sai mutu ya diba wani katon malami ya fake na zage shi. To wannan ba hanya bace mai dore. Mu a Nijar ba mu da wannan, muna fata kai zo mana. Annoba ce zagin malamai, annoba ce cin mutuncin malamai. Babu ƙasar da za ta ɗauko hanyar cin mutuncin malamai ta zama lafiya, babu ita. Da haka martaba malamai mu ita muka sani. Da iyayenmu da kakannu, in za a wuce gidan malam tun mita 3 za ka hura takalmin kamar ya maka. Ka san me kawai za a wuce gidan malam, haka da ba ka ba ne a yanzu sai dai ya haka ma. To wallahi ba ɗabi'a bace mai kyau. A da malami yana iya zuwa gidanka ya hukunci kuma ta zauna, haka da ba ka ba ne a yanzu kai ka kiyaye mu da sai gege nan naka in ya fara ma addini mai albarka. To yana ba daidai ba ne. Dole idan al'umma ba ta da mafaɗa, ba ta da masu faɗa a ji, ba ta da masu faɗi, ba masu faɗa, an lalace. Kamar kai gidanka a ce ba maganar kowa, ba jin maganar madan, ba jin maganar ka, yi gidan zai gyara la. To haka al'umma take in ba malaman wannan wanda za su fito su faɗi ma kowa gaskiya, aka daina ganin kima su, al'umma ta lalace. To an zama wannan girman malaman. Da malami a nan gurin ka zo nan gurin baka isa ba, amma safa wani ya kama hannun malamin ya haka ya jinjina, Allah gafarta malam. Da baka saka haka ba, ba zai yi ba. Malam daga nesa ka daga nesa. To wannan kimantawa ita muka rasa a yanzu. Malami ne da malami ba kowa ba ne, wallahi bala'i ne. Mutumin Allah ba shi Qur'ani, kakka mai da shi ba kowa ba, ka shiga uku, ka shiga uku, billahi labi. Saboda haka annabi yake cewa duniya ta tashi daga aiki. Kai ya ce Ka'aba ta rushe, a rusa Ka'aba, duniya ma ta tashi, yayi alheri da a ce malami ko mumini guda ya rasu ko an kashe. La zawalil ardi, ƙasa ta lalace duka, yayi a rasa malami guda. Malami ƙaramin mutum ne. Saboda haka wa'incan Bani Isra'ila sun rasa mai faɗa a jini, sai Allah ya halaka su, Allah ya tsine musu albarka. Wallahi mu ma idan muka rasa wannan, aka rasa masu haɗi su ga wani mugun aiki, to a yanzu kuma an kusa, ba mu kira amma an kusa. Ku gaya mu wani malami a Nijar zai wuto wa'azi ya ce kul a ji shi, yau su ba su raba kansu, wancan yana bin wancan, wancan bai bin wannan. Ka ji bala'i na farko kenan, tun nan ma an samu matsala. Wancan yana ungewa ne, wannan bai ungewa ne, an samu matsala ko ba samu matsala ba? Shi yasa mu bala'in da muke yaƙi shi shine malamai su haɗa kansu, a bar wannan ƙungiyancin, a dawo kalma ɗaya ce, Allah nan ɗaya ne, gabas ɗin nan ɗaya ce, annabin nan ɗaya ne, sallan nan ɗaya ce. Mu dawo mu haɗe kalmar mu guda, sai a ga girman mu. Amma wancan ya koma can, wancan ya ja can, wancan ya ja can, yana kar abu wani sallah, yana wani ai kaza, a haka ba inda zai. Hasali ma su suke cin kansu. Kawai ga kawai kamera kana wa ɗan uwanka malami raddi, za ka iya kiran shi a waya ka gaya mashi malam wane. To dole al'umma ta fasa ganin kimar ku. Bala'in ne kala kala, Allah kiyaye. Da haka fasadi a doron ƙasa da rashin hana fasadi yana hana zaman lahiya. Fa aksaru fihal fasad. Sai Allah ta fasabba alaihim rabbuka.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Fasabba alaihim, saboda sun yi fasadi a doron ƙasa, fasabba alaihim, Allah saboda haka ya zuba musu, sabba zubawa, alaihim akan su, rabbuka sauta azab, ko Allah ya zuba musu sauta azab, azaba mummuna ko bulalar azaba, azaba wadda take mai muni. Sauta a nan tana iya ɗaukan kalmar bulala, amma ta fi ɗaukan ma'anar mummunan abu, abu wanda yake da muni. Sauta azab, azabar ma mai muni. Allah sai ce inna rabbaka.
إن ربك لبالمرصاد.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, labil mirsad, yana nan mafaka, yana nan madakata, na jiran kowa, yana can kiyama, yana nan, yana nan, kuma za a tadda shi. Shi Allah kai kake kai kanka gurin shi, kuma ka amsa laihinka da kanka, ka gane bani, kuma kama kanka hisabi, dan cewa aka yi kafa bi nafsika yawma ne.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Babu kotu irin ta Allah. Ita kotun Allah ba lauya, kotun Allah ba juju, kotun Allah ba procureur, kotun Allah ba wanda waje tsaya mai, kotun Allah ba beli. Kawai kai ne za ka kai kanka kotun. Ka ji ɗaya? Na biyu, kai za ka yi bayanin laihin naka. Ka ji biyu? Na uku, kai za ka amsa laihin naka. A wani kotu mai adalci kamar wannan ita ce kotun Allah. Kar ka ce ma kawo ka aka yi, a in kaga an ɗauke ka to wuta ce za a je da kai.
Allah sai ce khuduhu fa gulluhu.
خذوه فغلوه.
Summa jahima.
ثم الجحيم صلوه.
Daga kaga an ce a kama ka, to ka gama kai sabon ne, yanzu bala'i ne zaka wuta ce zaka. Sai a ce khuduhu, ku damke shi, fa gulluhu, ku daure shi. Ko to amma ba a kama ka a yamu aka a riƙe ta kai gaba Allah, ba haka. Shi Allah kai za ka kai da kanka za ka zo. Kuma in ka zo din, kai ne jikin naka ne zai wa Allah bayanin abubuwan da suka yi. Kuma in aka yi bayanin, kai ne za ka ce Allah ni din ne, ka amsa. Kaga wani akwai adalci a wannan kotun. Kar ka ce ma wani ma shari gaba Allah, kar ka ce ma mala'iku ai sun rikita kama kamanci a kai ga kanka da ba wanda shake ka. Kuma bayan ka amsa laihin, sai a ce in kana ganin kuma zaka dan gudu, to dan gudu mana. Ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu.
الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
La tanfuzuna.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Sai an gama hisabin, ka gama amsa laihinka, sai Allah ce to hallau ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku taron aljanu da mutane, in istata'tum an tanfuzu, idan kuna so ku dan gudu, to ku dan gudu mana, fanfuzu, ku gudu mu gani. Eh, dan tsere inda kada dan tsere kadan za a ce la tanfuzuna illa bi sultan, ba inda zaka illa bi sultan, sai da ikon Allah. Ma'anar illa bi sultan, sai da ikon Allah, wuta za ka ko aljanna. Amma magana gudu babu, dan azaba ce a gaban ka, ga wuta kuna kallanta. Waji a yau mai idin bi muna zuwa.
وجيء يومئذ بجهنم.
Za a kawo wuta ne ka ganta gaban ka wuta, bayan ka kuma mala'iku ne jibga jibga. Na zaka gudu? Eh, ba za ka gudu ba. Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
كلا.
كلا لا وزر.
Aina ila rabbika.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Yaqulu al-insanu, dan adam zai ce yawma izin, a wannan rana. Ka san ka kiyaye mai baka labarin ka ce a wannan rana za a yi kaza, a wannan rana akwai bala'i. To Allah kiyama cewa ke yawma izin, a wannan rana, yawma izin, a wannan rana, yawma izin, a wannan rana. Kaga babu shakka za a yi abin. Yawma izin ainal mafar, dan adam zai ce ina mafaka? Kalla la wazar. Ko mota za ka shiga ka ce wazar, to yi gaba, ba guri. La wazar, ba guri gudu. Ila rabbika yawma idhil mustaqarr. Kowa zai tabbata gaban Allah ne. Zaka risina da gwiwoyinka ka amsa lahinka, kama ka amsa, ka yi itirafi, kuma ka kanka ne zaka yi. An gane ko? Da aka inna rabbaka labil mirsad, Allah yana jiran kowa. Kar ka yi bala'i, ka haƙura, Allah yana jiran ka. Duk abin da kai ka tuna zaka je gaban Allah ka yi compte rendu, ka ba da labari. Da haka wala mu taka alkhairi, duk abin da zaka yi ka tuna a gaban Allah ka maimaita shi. In magana za ka wadi a gaban Allah, za ka iya maimaita wannan magana din. Shi yasa in za ka tuna za ka tsaya gaban Allah ka kai ƙarin bayani. Duk abin da ka wadi za ka tsaya gaban Allah ka yi fashin baki. An gane? To rabbaka labil mirsad, Allah yana madakata. Fa ammal insan.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Allah ya ce fa ammal insanu, kaga dan adam, iza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijin shi ya jarabce shi, fa akramahu, ya girmama shi, wa na'amahu, ya ni'imtar da shi, fa yaqulu rabbi akraman, zai ce Allah na ya girmama ni. Ɗabi'a ta ɗan adam, idan Allah ya girmama shi, ya ba shi ɗaukaka, ya ba shi nima, zai ce Allah ya mishi. Sai dai masu godewan ne ba kowa ba, ba mai godewa sai mai imani. Shi mara imani ya san Allah ya mai, amma dai ba zai gode ma Allah ba. Sai riga ganin ma wayan shi ne, sai riga ganin ma iya kasuwan shi ne, sai ya ganin ma ai gwagwarmaya ce muka sha. To ba haka abu yake ba. Shi insan idza mabtala, idan Allah ya jarabce shi. Ashe a nan abin da zama gana wannan ayar, Allah ya ni'imtar da kai ma jarabawa ce. Mai kuɗi Allah ya baka kuɗi, jarabawa ce. Allah gwada kai ki. Allah ya baka mulki, gwada ka Allah yake. Allah ya baka wata ni'ima, gwada ka Allah yake. Da haka shi kuɗi da mulki Da jin daɗin duniya duka gwado ne na Allah, jarabawa ce ta Allah, examen ake maka, ana gwada ka ne. A gane? Allah ce iza mabtalahu, idan Allah ya jarabce shi, fa akramahu, Allah ya girmama shi. Ɗabi'a ta Allah ya girmama ɗan adam. Walaƙad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر.
Wa razaqnahum.
ورزقناهم من الطيبات.
Allah ce walaƙad, haƙiƙanin gaske, karramna bani adama, mun girmama me? Ɗan adam. Kalli duk abu halittun Allah da ya kaf a duniya saboda adam akai. Sama aikin wa take wa aiki sama? Mala'iku take wa aiki? Ɗan adam. Rana a ina take? A sama. Wa take wa aiki ranar? Ɗan adam ko? Wata a ina yake? A sama. Wa yake wa aiki? Ɗan adam. Haka ne? Wa yake haska ba ɗan adam ba? Taurari suwa suke ko awa aiki? Ɗan adam. Aikin Allah suke amma akan wa? Ɗan adam. Ƙasa akan wa take? Ɗan adam. Kai mala'ikun Allah ma suna yin aiki ne akan wa? Ɗan adam. Su riƙa diba aikin shi suna rubutawa na alkhairi ko da sharri. Yanzu ka dibi dabbobi, kai ɗin nan da raƙumi da kai wanne waye girma? Eh? Amma ya ka kwantar da ka yanke. Eh? Shi ba bawan Allah ne? Da kai da shi duk sunan ku bayan Allah. Amma Allah ya ce ya yi maka shi. Allah ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wal ardi jami'an minhu.
في السماوات وما في الأرض.
Jami'an minhu.
جميعا منه.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآية.
A'a mala, amma dai muhallu shahid. Allah yake cewa wa sakhkhara lakum ma fis samawati wal ard. Allah ya kaga muku abin da ke sammai da abin da ke kasai. Jami'an minhu, gaba ɗaya daga Allah ne. Ko akwai wanda ya kawo? Da Allah kun taɓa ji wanda ya ce mu muka yi taurarin nan? Ko wanda ya ce mu muka muku haya mai hayar muku gori aka muku tafsir ku biya? Jami'an minhu, gaba ɗaya daga Allah ne. Inna fi zalika, Allah ce lalle akwai haka, akwai aya ga masu wa'azantuwa ko akwai aya ga masu hankali. Da haka duk abin da Allah ya yi, ya yi ne don ku ku more. An gane ko? Shi yasa Allah yake cewa mata'an lakum, dan jin daɗin ku ne. A wani gurin sai ce mun yi ku ne, mun wal khayla wal bighala wal hamira litarkabu fiha wa zina.
ولتركبوها وزينة.
Wa yakhluqu ma la ta'lamun.
ما لا تعلمون.
Allah ya halitta muku wal khayla wal bighala, ya muku katkat da bewit, su za mu fasara. Don su mutanen Qurayshawa katkat da bewit su shine mai al khayl wal bigal. Mu kuma sai mu baka misalin da katkat da bewit. Allah ya duk mun ba ku su litarkabuha, dan ku hau, wa zina da kawa, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Anan gaba ma Allah zai abin da ba ku sani ba. Daga cikin wa yakhluqu ma la ta'lamun akwai jirgi, akwai mota, akwai gida, akwai kaza. Duk wa yakhluqu ma la ta'lamun ne. Dan Abubakar da Umar duk ba su ga mota ba, ba su ma gan shi ba. Kuma duk mu ma za mu mutu, wasu za su zo ma duk ba su irin motar mu ba. Eh, za a yi wani zamani da kawai motar ma ta koma shaf shaf, kawai za ka mata kilnit kawai ta koma kamar walƙiya. Saboda haka Allah yake duniya shi ana gaba nan gaba mota ma ƙauyenci ce, ka shiga ma ka tuka. Yau ko a yanzu tuka mota ƙauyenci ne. Irin su Switzerland, irin su America, su Swiss déjà sun kirkiro motocin da kawai za ka gaya mata unguwa ta kai ka, ko kawai ka ce Rahim Madan, kai kuma kai barci da ferush inda duk ita za ta yi. Ka ce Kanya, kai yanka Kanya, ba tuka za ka yi ba tun a yanzu ma. To Allah ya ce jami'an min, duka shi ya muku. Da haka Allah ya muku abu, iza mabtalahu, in Allah ya jarabce shi. Da aka jarabawa abu da gurin wa take? Allah. Fa akramahu, Allah ya masa girma, ya girmama shi. Wa na'amahu, Allah ya ni'imtar da shi ko. Fa yaqulu rabbi akraman, zai ce Allah ya girmama ni. Shi yasa a Qur'ani guri da yawa Allah ya dan faɗi irin ni'ima da yawa dan adam. A wani gurin Allah ya faɗi akan ni'imar halittar ɗan adam, Hal ata alal insani hinun min ad-dahr.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Inna khalaqna al-insana.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Faja'alnahu. Allah ya ambaci ni'imar da ya maka sami'an basira, yasa kana ji kana gani. Ji da gani ni'ima ce ko ba ni'ima ce ba? Dan Allah a ce baka ji na awa 10, la ya ne ai ta gulma kuma baka ji, kutu ya kashe ka, baka jin komai. Da haka basiran Allah ya ce ko muka sa shi yana gani, gani ni'ima ce ko ba ni'ima ce ba? Da Allah a liƙe maka ido na awa 5, za a gane ne mai ido. A wani gurin Allah sai ya yi maɗan adam akan ni'imar karatu, Ar-Rahman allama
الرحمن علم القرآن.
Khalaqa.
خلق الإنسان.
Ya ba shi ilimi.
علمه البيان.
Allah ne yake Ar-Rahman shine Allah, allama al-Qur'an, wanda ya sanar da al-Qur'ani, khalaqal insan, ya halitti dan adam, allamahul bayan, ya sanar da shi bayani. Allah ya baka fahimta da ilimi. A wani gurin Allah ya magana akan ni'imar ji da kuma ni'imar zuciya. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.
Me yasa muku zalika sam'a?
وجعلكم السمع
Wa ja'ala lakum sam'a
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا لعلكم تشكرون.
wal absara wal afida. Dan me? La'allakum tashkuruna. Aya ce Anhali, aya ta 78, Allah ya ce wa wallahu shine Allah, akhrajakum, ya fitar da ku, min butuni ummahatikum, daga cikin cikin mahaifanku. Kai in kaga ƙofar da jariri ke wuce, kasan Allah ne. In ya fito to da shi zai koma, wala kan ana tura ba zai wuce ba. Ashe fitowar jariri wa huto zai shi ka kallon da hoto, in jariri aka aure shi tarin ya hoto, logic ta saba ma logic, logic ba zai yadda ba. Shi yasa yan boko mara addini masu auna addini da logic makarata ne. Don Allah ya yi logic da yawa a jikinka kuma haka yarda. Kana da hankali ko baka mana? Kana da ko? Ina hankali yake? To logic kaman bai kamata wace kana da hankali ba san me yake logic kaman ko? Kaga Allah sai baka hankali kuma ya saba ma logic taka, wato hankalinka ma saba hankalinka. Wani abu sai Allah. Dan kana da hankalin, ka yarda kana da hankalin, amma a ce a ina yake ka nuna. To me yasa baka ce ban logic kaman a nan? Eh, da ka ba auna abin da Allah yake da logic. Ka ce in an mutu za a kabar wannan logic kaman a wannan kabar, a ce mala'iku su zama kai logic kaman, logic kaman. To mu dawo da Allah, idan mutum ya haɗa ruwa me zai yi? Zai nutse. Haka ne? Na ga dutse ruwa ina zai yi? Amma sai a ɗauko jirgin teku da kai plus dutsen naka plus kayan naka, duk kuna saman jirgin, kuma jirgin ya ƙi nutse. To logic kaman da kai da jirgin teku waye nauyi? Eh, jirgi ko? To kai uto kan waɗa kayan baka nutse ba. To ya kai kana saman jirgi shi bai nutse ba, kai in kai ɗin zaka nutse? Baka iya ganewa Allah ban ala kulli shay'in qadir wai har yanzu baka gane ba. Da ka ba auna kaddara Allah da logic. Shi al'amar Allah ya fi ƙarfin logic ha. Ko ba gane ba? Yanzu ga kai jirgin teku zai ɗauko jirage kuma ya nutsewa, inda matukin zai duro shi nutsa ne, kuma nauyin shi bai kai kaso ɗayan dubu ba na jirgin ko? Da Allah baka iya ganewa ba wai wannan ya saba logic. Kuma duk baka taba tunanin cewa ba logic kaman ai da haka ce ƙarya ne. In aka ce maka wannan jirgin take ko ka ce ƙarya ne, logic kaman, logic kaman ni in na faɗa zan faɗa logic kaman. Eh, to ya an ce maka an mata za a tashi kana bon en fait an koma ƙasa logic kaman, ka ga ya saba logic. Dan shi Allah ya maka abubuwa da yawa sun saba taka logic din kuma kayan haka da ba ba. To da haka Allah ya ce la ta'lamuna sha'an, ba wanda ya san komai, kowa jahili ya zo ko kuma kowa bai zo da ilimi ba. Ko akwai wanda ya zo da jika 10, akwai wanda ya zo da miliyan shi guda a hamata an haihu shi kuɗin shi na zo da su. Ashe duk abin da ka samu waye baka? Eh, Allah. To a nan wanda ya baka din ashe nashi ne ko? Sai ya ce ka taimaki addinin shi, sai ya zama bala'i.
Na gidan ku ne da su ka zo? Ka ga ɗan adam shi ke baka shi wahala. Ahum yaqsimuna rahmat rabbika.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Wa ke rabawa?
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Allah ya ce a tambaye su, ahum, wai su ne yaqsimuna rahmat rabbik, su ne suke raba rahmar Ubangijinka? Nahnu qasamna, Allah ya ce mu su Allah, mu, Allah ya ce mu. A Qur'ani da Allah ya ce mu, to babban magana ce. Mu su Allah qasamna bainahum ma'ishatahum, ko?
Na'am.
Mu muka raba rayuwarsu, wannan talaka, wannan mai kuɗi. Kuma yanzu tsakaninka da Allah, yaro ya fito ga cikin uwar shi lafiya kalau. Barin tambaye ku, da cikin uwa da waje wanne ya bala'i? Cikin uwa. Da ciki da waje wanne ya ba da kariya, wanne ya haɗari? Ciki ko? Wanne ne aka yi buƙata a ba mutum kariya, ciki ko waje? Yanzu duk Allah ya ba ɗan adam kariya a cikin mahaifa wata 9, kawai daga jiro shi ka sami layar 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 ciwon kai, layar kaza. Ya da yana cikin mahaifa baki je baka yanka ka sami laya don ya karu. Yoya wanda ya kare shi a can cikin mahaifa, cikin duhu, wahana ala wahanin, ya kasa kare shi ya zo duniya? Laushi kama tsakan da lafa wanda ya kare abu a ciki. Yanzu da aka aiko yaro, sashi ta kare ka ba shi awa 10, zai rayu? Da tano da cikin uwa wanne ya fi kunci? Eh, wanne ne shi bai shiga? Yanzu a ciki da yawa Allah yawa ɗare zarban kome, ya mushi hanyar lumhashi, ya mai hanyar ci abinci, ya mai har wutsari. Ya ga yaro wani lokacin ma yana baro cikin uwar ko ka sha, ka sha, ka sha, tana ganin hannun shi na haka ko ga alama na haya da yake. To yanzu da Allah wanda ya kare wannan jariri a har yake wasa cikin cikin uwa, ya kasa kare shi yanzu duniya. Sai yanzu a ji a nuna mai laya, a nuna mai kaza, a mai kaza, a mai kaza. Tsakaninku da Allah, logiquement. Eh, haba mala, Allah ya mana ni'ima da Allah ce la'allakum tashkurun. A wani gurin Allah ya tuna ma Adam ni'imar abinci da rayuwa, falyanzur al-insanu ila ta'ami.
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Suwa suka mishi
أنا صببنا الماء صبا.
Thumma.
ثم شققنا الأرض شقا.
Fa ambatna.
فأنبتنا فيها حبا.
Allah ya ce falyanzur al-insan, da adam ya dan dubi mana, ila ta'ami, zuwa ga abincin shi. Kalli shinkafa malam, kai ka san Allah ya baka. Kalli nama, nama a soya kana vraiment c'est bon. Allah fa yi shi. Kalli abincinka, kai ba gane akwai Allah ba? Eh, anna sababna al-ma'a sabba, mu ne muka saukar da ruwa iya saukarwa. Tsakaninka da Allah, a ce ka jika gidanka, ruwan da ka shi. Eh, yanzu kawai a ɗora ma a ce yau ana so gidanka irin ruwan sama, sake gidanka a gane kamar ai ruwan sama, kuma ba ruwan sama ba ne. Ina jin in Nigerian da suka buga maka fakta ka gudu ya mai. Ai da wani ba ne. To kalli Allah ya saukar muku ruwa sabban, a yi ruwa ƙasa ta jika gaba ɗaya, ba wanda ana ba ko sisi. Eh, yanzu mai gona, ruwan da Allah shi kawo a yi noma, in aka ce kai za ka ba gonar taka da kuɗinka, haɗin da dawar da waken za su biya kuɗin ruwan? Allah ya jiƙa ku kyauta. Kuma ruwa ni'ima ce, in aka yi ruwa wallahi moto ma da yake kara ka kwalta. Kalli yana gani daɗin moto aka yi ruwa saman kwalta da ba a yi ba da ɗaya ne, sai ka ji kamar kai bacci zai daɗi. Shi yasa ruwa ni'ima ce. Allah summa shaqaqna al-arda shaqqa, muka fitar da ƙasa fitarwa, fa ambatna fiha habba, sai muka fito da ƙwaya a cikinta. Ka shuka ɗaya ta huɗu dubu. Waye shi sa Allah yake cewa wai afara'aytum ma tahrusun.
أفرأيتم ما تحرثون.
A antum tazra'unahu.
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Nahnu khalaqnakum.
نحن خلقناكم فلولا تسبحون.
Afara'aytum ma tumnuna. Jaka ram afara'aytum.
أفرأيتم ما تمنون.
A antum takhluqunahu am nahnu.
تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Allah kenan.
لو
Nahnu, barakallahu fika. Allah ya ce afara'aytum ma tahrusun, wai buka kalla abin da kuke nomawa? Allah sai tambaya, phrase interrogative, a antum ko exclamative da ta mamaki ce, tazra'unahu am nahnu zari'una, ku kuke fito, ai takharajunahu, In kun shuka din, ku kuka hudo shi? Am nahnu, ko musu Allah? Akwai wanda shuka ce wai ni ne na zo jiya na hudo wannan. Ha? Kai ba shuka ba kai? Sai ka sai ni ne shuka ko? To wa hudo? Kai ka hudo da hannunka? To Allah ya ce ku kuka hudo ko mu? Yace kai ku tsaya, nahnu khalaqnakum, mu muka halicce ku. Fa laula tusaddiquna, wai ba za ku gaskata mu ba? Afara'aytum ma tumnuna, wai bukka ganin abin da kuke ɗigawa na mani a cikin mahaifa? A antum, ku kuke sarrafa shi daga ɗigon mani ya koma ƙashi, ya koma tsoka, ya koma gudan jini, ya koma jiki? Am nahnu al-khaliquna, ko mu muka yi? Aikin waye? To a wani wurin Allah sai ya mana bayani akan ni'imar abin hawa da rayuwar duniya. Wallahu ja'alakum min buyutikum sakanan.
جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعلكم بيوتا.
Wa ja'alakum min juludil an'ami buyutan.
وجعلكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم.
Yawma iqamatikum. Barakallahu fik. Allah ce wa ja'alakum min buyutikum sakanan. Allah ya sa ku a cikin gidajen ku ka zamanto sakanan, nutsuwa. Duk hayaniyar waje da ka shigo gida sai ka ji mai nutsuwa, sai dai ta gida ita ma bala'i ce, amma ba bala'i ba za ka ji nutsuwa. Haka da ba ka bari. A wani gurin Allah ya tuna ma ɗan adam ni'imar idanu biyu, alam naj'al lahu aynayn.
ألم نجعل له عينين.
Harshe fa.
ولسانا وشفتين.
Wa hadainahu.
وهديناه النجدين.
Kar mu ci lokaci, a ƙarƙashin Allah wa ɗan adam ni'ima da yawa, kuma ya tuna masa a guri da yawa. Fa ammal insan idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama. Allah in ya jarabce ka, ya karamanta ka, ya girmama ka, ya maka ni'ima, fa yaqulu rabbi akraman. Ka alhamdulillah, mun samu ruwa ko? Akraman kenan. Allah ya baku. To amma idan mabtalahu
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Allah ya ce wa amma, amma kuma iza mabtalahu rabbu, iza mabtalahu, idan Allah ya jarabce shi, fa qadara alaihi rizqahu, ya kuntata masa arzikinsa, fa yaqulu rabbi ahanan, zai ce Ubangiji na ya walakanta ni. Idan Allah ya jarabce ka ya kuntata maka, da kana da akwai, yanzu sai ka zamanto babu. Me ya kamata ka yi? Ka gode masa, ka ce ai ya baka je ko? Haka da Allah idan kama mutum kyauta je yau ya dawo, gobe ya dawo, me yake cewa? Kai yanzu ba je na baka ba, ba zai mishi kake ba. To kai me yasa Allah ya baka kai yanzu baka sa kai ma ba jiya baka ba? Kun shekara 10 kuna morewa, kwantara na shigowa lahiya da ko? To yanzu an yi juyi kuma ta juye. Ta aika tuna ka ce ai mun dan mora shekara 10 kuma ko? Ba kar ka bala'i ba, kai wannan rayuwar mu dai to. Ka manta yanzu kai, ka manta da waccan ni'imomin da Allah ya aika, gode mishi mana ko? Ya ɗana ka. Na rantsi da Allah, wanda Allah ya rada shi sakan ɗaya, Allah ya gama da shi, ya bashi ni'ima. A ce lumwashi na sakan ɗaya kawai, kana daga cikin uwarka ba kawai lumwashi kai ka koma, wallahi Allah baka ni'ima. Ka duba fa kai yanzu shekara ka nawa duniya. Akwai wanda wallahi a cikin uwan ma da ya wuto ba rai, haka da kuma ka ba ne, shi bai ma ɗana wani bai ɗana ba. To shi yaya ne? Akwai wanda da ya zo shekara shi biyu mutu ya koma ga Allah. Akwai kuma akwai ɗan shekara 3 ko? Akwai ɗan shekara 7. Kai yanzu nawa Allah ya ara ma? Eh? Tsakanin da Allah. Kuma nawa ka ba Allah ya ara ma? Hin ƙarfin shi kai? Wayo ne kai? Dibara ce? Ilimin ka ne? Shi ne hukar ga dama ɗana maka ko? In ya ce malaka mutuwa zai zo, ka ƙara. Eh? Da ya ga dama aka yi wannan aka cewa planning ɗinka ma tun kan ka zo duniyar, aka sha magani, aka ɗauka cikin naka ma ka zo, aka yi family plan ɗinka ka zo. To Allah duk ya bari aka bar ka har ka zo kai shekara baka gode mishi ba, ai Allah ya ara maka ko? Wallahi malam, mu gode wa Allah, Allah ya ba mu, Allah ya ara mana. Da haka idan ai kuntata maka arzikinka, da akwai, yanzu sai ya zama to babu. Sai za ka ce ka koya wa iyalanka kullum akwai babu. Hakan nan ana cikin kuɗi ana kakashi, wata rana kawai ka yi mutum murkace ba ko bi. Sai ka shigo daga rogo. Lafiya ka ce a wallahi yau ɗin ne abu ya hankali a ɗana rogo. To da babu sa haƙura. Amma ba a so gida a kasa gane gidan manzon Allah ma Aisha ta ce muka yi kwana da gidan manzon Allah tukunya ba ta hau ba.
Akwai gida kamar gidan manzo Allah? Akwai gida mai kima kamar gidan manzo Allah? Akwai gida mai kima kamar gidan manzo Allah? To kai dan gidan kai ba a ci ba kawai bala'i ya haru. Eh, in har samun abinci da kullum tsiya ce, kai kana ganin gidan manzo Allah za ka ba da abinci ba? Wanda in ya ce Allah a kama mala'iku, ni abincin aljanna nake so, Allah sai ya kame. Eh, annabi Allah ne wa in ya ga dama ce Allah mala'iku su kada mutu, za turo ba turo ba? To amma Allah ya bar shi haka dan ci duniya da abincin duniya da kuɗin duniya kazami ne, kazami abu ne. Shi yasa ma ake kwana uku dan haka a gidanka dan ba a ci ba, ba bala'i ba ne. Ba wani bala'i malam, alheri ne ma wallahi. Ba wani bala'i, ba bala'i ba ne ba dan ba a samu ba, ba tsanar ku bace ba. Allah ya ka koya wa gidanka wannan tauhidi, yara su gane tauhidi, Allah yana badawa, Allah yana mai hanawa. Da gangan yaro ce baba abba a ba da kaza, kace babu, ya addu'a Allah ya kawo kawai. Kuma ko akwai kace babu, saboda ka goda wa yaro kai ma na Allah ne, Allah ne yake baka, ya roƙa. Yaro ya taso da tauhidin Allah ne mai, amma yana ce baban 1000 francs, papa 1000 francs, voilà, donc c'est bon, d'accord, kai ka duka bashi, ya zai gane girman Allah? Kai ya san me bashi da ka wata da ƙari ka ta babu, ka ga Allah da Allah kawo, haka ya ce baba to Allah kawo. To kaga tauhidi kenan ya samu. Yaro ya gane kenan baba ma akwai baba, ko baba ma akwai mai bashi, akwai boss. Ya za wani yaro su baba fa wannan wa mai baka kullum din wannan akai mu gurin shi mana. To baban shi kace baba ya ce bari ya kawo, bari Allah kawo. To shi wannan Allah da yake kawo ya bisa kai shi ya riƙa bashi direct kawai, ba yaro ne kasa yaro ba ruhi kai ya gama shi da Allah ya riƙa bashi kai tsaye, ba ya mun da ka ba ka da mu da shi ko maimakon ya baka ka bani kenan kawai ayi direct ko. To direct tsakanin albawa da Allah shine kawai ka goya wa ɗanka tauhidi, ya gane akwai, akwai ne babu. Iyalanka ka nuna musu akwai, akwai ne. Annabi yake addu'a, Allahumma da rizqa ali Muhammadin quta. Annabi ce Allah ka sanya arzikin gidana ya zama to gwalgwado, kai yawa, kai yawa. Annabi ha ya ce Allah ka sa arzikin ya zama gwalgwado ko. To laka shi morewa a gida da rashin bala'i ba abin da ba ne. Ita hasali ma Allah ne yake sai ya jaraba ku, wala nabluwannakum bi shay'in bi min al-khawfi
بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
والجوع. Suwa zawa bushara wa bashir sabirin.
وبشر الصابرين.
Wala nabluwannakum bi shay'in, Allah ta sai mun jarraba ku da wani abu, min al-khawf, daga tsoro ko, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwal, sai an samu tayawa ta arziki. Haka Allah yake, wata ya baka, wata rai babu, wata ra'ayi cinikin shago 10 000, wata ra'ayi 5000 ko, wata ra'ayi an wata samu ribar 1000 francs, wata ra'ayi samu ribar 500, wata ma a samu asara ta 1000 francs ko. To haka Allah yake. Shi Allah bai duniya ba kullun cikin jin daɗi bai ba, dole wata rana akwai samu, akwai me. Wannan tauhidi yan kasuwa duk sun san shi, sun san dole in kana kasuwa wata rana akwai riba, wata rana akwai me. Dala akwai wanda yake shekara 20 da kasuwa bai taɓa haɗuwa ba, ga mun shi. Eh, akwai wanda yake buɗe kasuwa kullum riba ce. To saboda ba a kai wannan, saboda ba ci ba riba sai ka ga Allah ba ci ba. A'a, shi Allah haka ke jarabawa. Wa naqsin min al amwal, a samu tauyewa ta dukiya, wal anfusi, da rai, was thamarat, wata ran kawai ayi hori. Allah sai ce amma wa bashir sabirin, bushara ga masu haƙuri. A wani aya ce za mu jarce ku da alheri wa sharri, kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna.
بالشر والخير فتنة.
Wa ilayna turja'un.
وإلينا ترجعون.
A wani guri Allah ya ce za mu wa nabluukum bish-sharri, za mu jarabce ku da sharri ko. Haka nan sharri ya faɗa muku jarabawa ce, wal khairi, wata ran alherin Allah zai jarce ka da shi, fitna, Allah ta jarabawa ne. Wa ilaina turja'un, zuwa gare mu za ku yi ne za ku ba. A wani wurin Allah ce za mu jarabta ku da imani, alif lam mim, ahasiban nas.
لام ميم.
Me zai faru?
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Su kaɗai ne, wala qad fatanna alladhina
فتنا الذين من قبلكم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ce alif lam mim, ahasiban nas, mutane suna tunani an yutraku, a bar su haka kawai, An yaqulu amanna, ku ce kun imani, wa hum la yuftanuna, ba a jaraba su ba. A'a, Allah ce ba haka ba yake ba. Wala qad fatanna allazina min qablihim, haqiqa mun jarabci wanda suka mai sun gabata su. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, Allah sai ya gane su waye masu gaskiya gaskiya. Shi Allah a wata aya ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan kabira.
زلزالا وزلزلوا زلزالا شديدا.
Kabira. Allah sahabbai ma ya jarabta su, suna zaune da manzon Allah lafiya kalau. Allah sai ce qatiluhum ayyaki. A gurin yaƙin kuma Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minina, a wancan yaƙin ne muka jarabta sahabbai ko wa zulzilu, aka girgiza su zilzalan shadida. A wata ayar hawa suna cewa wallazina amanu ma'ahu mata nasrullahi, ko suna cewa hatta yaqul ladina amanu mata nasrullah, har waɗanda suka iman zata ya rasulullah bala'in nan yayi yawa, wai yaushe nasara ta zo ko a ranar nasara yayi qarib. A wata aya Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum.
الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Allah ce kuna tunani an tadkhulul janna, ku shiga aljanna haka kawai, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah bai gane wanda suke ƙoƙari a cikin ku ba, ya gane yan kirki da yan jabu, ya gane fake da na kirki, wa ya'lamu sabirina, Allah ya gane masu haƙuri. A wani gurin Allah sai ya jarabawa akan alƙibla gabas kawai. Allah ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama.
كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Allah ne ana kallon Kudus ana sallah. Allah sai ce bari mu bar sahabbai da gaske ne suna bin manzon Allah ko kuma hira ce kwatsam. Allah sai ce wa fa aina ma tuwallu fa wallu wujuhakum shatara, ko ku kalle yanzu an juya, kar a ƙara kallon Baitul Maqdis, a kalle ina haram. Da ya jarabawa ta Allah wa sahabbai ga da gaske ne suna bin manzon Allah ko hira ce. Annabi kuma ya gaya musu kuma suka bi. Allah ya ce ba mu wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya ba wannan alqiblar da ku kasance a gare ta muka canza muku, illa lina'lama. Mun yi haka ne saboda mu yi examen, muna tirtama ne, muna dibawa ne, man yattabi'ir rasula, wane ne yake bin manzan Allah, wanda manzan Allah zai ce mishi an juya gabas yarda, waye munafikin Allah mai manyan kalibu ala aqibai, waye zai ce kai shi ya ce a kalli kuɗi sai ya ce a sauya kai mu wani abin mun bari. Allah sai jarta su. A wata aya Allah ce za mu jarabta ku da rayuwa. Tabarakal ladhi wa huwa ala kulli shay'in qadir.
تبارك الملك وهو على كل شيء قدير.
Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Kaga mahallu shari khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, ya halicci mutuwa da rayuwa dan yayi ne jaraba ku. Da haka wa amma idan maftalahu, amma idan ubangijin shi jarabce shi, fa qadara alaihi rizqahu, ya kuntata masa arzikinsa, fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Allah ya ce kalla a'a balla tukrimuna yatim, wai ba za ku girmama maraya ba. Challenges ne Allah yake. Wala tahaduna.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Wala tahaduna, ba ku kwaɗaita ma junanku, ala ta'amil miskin, akan mahimmancin ciyar da matalauci wanda yake ba shi da shi. Kun shiru, kowa kan da kuɗin shi. Wa za ku nuna turasa.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Wa ta'kuluna turasa, kuna cin dukiyar gado, aklan lamma, ci na tarawa. Kuna cin dukiyar gado, dukiyar marayu. An bar wa marayu dukiya, sai ku zo ku mamaye su kuna ci. A'a, Allah ya ce kar ku yi haka. Kuna ci ne aklan jamma, ko kuna ci ne don ku tara. To Allah ya hana cin ainihin dukiyar marayu, don Allah ya faɗi haka a wuri da yawa, amma ba mu guda guda biyu ko da guda uku. Wa atul yatama amwalahum.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
ولا تأكلوا
ولا تأكلوها إسرافا.
A'a, wala takulu amwalahum ila amwalikum, Kar ku ci dukiyar marayu. A wani guwa aya Allah ce masu ci suna cin wuta ce. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama.
الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا.
Allah ce mai cin dukiyar maraya wuta yake ci. A wata aya ce ku adana musu, kar ku kashe. Wa btalul yatama hatta idza balagun nikaha.
حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم.
فادفعوا إليهم أموالهم. Allah ya ce ku ba ku ajiye marayu dukiyarsu har sai sun kai aure. In yara ne ƙanana, to a adana musu dukiyarsu. In an yi kasuwa a yi kashi mara ba ajiye musu riba su, kar a cinye. A wata ayar tambaya ake, wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair.
اليتامى.
Qul islahu lahum khair.
إصلاح لهم خير.
Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum.
تخالطوهم فإخوانكم.
Allah ya ce suna tambaye ka game da marayu, kul ka ce da su islahun lahum khair, ayi sasanci tsakanin marayu shi yafi alkhairi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, da za ku sayo su cikin ku, dama yan uwanku ne. Ka kawo marayu ka ɗauki nauyin su ko? A wata aya Allah ya ce ba aikin alheri ba ne sai an bi maraya. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qabla al-mashriq wal maghrib.
قبل المشرق والمغرب.
ولكن البر.
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والنبيين وآتى على حبه ذوي القربى.
Ka zo ɗan gari. Dawa, dawa. Dawa kuma? Wal masakin. A nan Allah ya ce wa atal mala, ku ba da dukiya, ala hubbihi, ga masu son shi, zawul qurba, ɗan kusa, wal yatama. A wata ayar a nan Allah sai ce to ku tsaya, kalla balla tukrimul yatim. A'a, zargi ne Allah yake muku, ba za ku samu girma ba sai kun girmama marayu. A wata ayar Allah sai ya zargi mai cin mutuncin maraya. A ra'aital lazi yukazzibu
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Waye shi? Huwa zat.
فذلك الذي يدع اليتيم.
Da me yake? Wala yahudu.
ولا يحض على طعام المسكين.
Allah ce a ra'aita, shin baka gani ba, allazi yukazzibu bidin, mai kare a ran kiyama, fa zalika allazi ne yad'u yatim. Wannan ne mutum kuɗi maraya. Da haka marayu abin ƙauna ne, abin sayo a jiki ne. Da haka Allah ya ce kalla aha balla tukrimuna yatim, ku bar haka ne har sai kun girmama marayu. Ba ku samu rahmar Allah ba sai kun girmama marayu. Wala tahaduna, ba kwa kwaɗai ma junanku, ala ta'amil miskin, game da ba mabukata abinci. Wa takuluna turasa akan lamma, kuna cin dukiyar gado, guciyar marayu, ci na tarawa. Wa tuhibbuna mala.
وتحبون المال حبا جما.
Kuna son dukiya so mai yawa. Kalla.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Me zai faru? Waja'a rabbuka.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Me za a kawo? Waji'a yawma'idhin.
وجيء يومئذ بجهنم.
Za ɗan adam zai tunani ko ba zai ba?
يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Me zai fara kai can shi?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Me zai faru a wannan rana? Fa yawma'izin la yu'adhibu.
يعذب عذابه أحد.
Akwai mai ɗauri irin nasa?
ولا يوثق وثاقه أحد.
Ya yi ɗan gari. Allah ya ce alkalla a'aha iza dukkatil ardu dakkan dakka. Kai Allah ko ba haka ba ka ji bayanin wannan. Dukkatil ardu, idan aka nika ƙasa, dakkan dakka, niƙewa niƙewa. Ga ma abu ne ka ji kalmar dukkati. Kai, dukkati akwai bala'i. Allah ka sa mu tsira wa rana. Waja'a rabbuka, bayan an nike ƙasa niƙewa, waja'a rabbuka, ubangijinka zai zo da al'arshin shi daidai zuwan da ya dace da shi. Wal malaku, zai zo da mala'iku, saffan safa, sahu sahu. Ran kiyama in za a hisabi, Allah zai zo da irin zuwan da ya dace da shi. Mala'iku za su zo sahu sahu. Shi sa a wani hadisi annabi yake cewa ya ku ala tusawwunna sufufakum kama tusawwi mala'ikatu inda rabbiha. Wai ba za ku daidaita sahu ba kamar yadda mala'iku suke daidaita sahu a wajen Allah? Bayan shi akwai hadisi na Ibn Abbas, akwai na Mu'adh bin Jabal, akwai hadisi na Abu Hurairah, duka sun kawo mala'iku za su zo kiyama sahu sahu. Waji a yawmaidin, a wannan rana za a zo da me? Bi jahannam, za a zo da wutar jahannama mai linzami 70,000. Kowane linzami mala'ika 70,000 ke riƙe shi, amma duk da haka za ta riƙa jan su.
Fisga jahannama ta da linzami dubu nawa? 70. Kuma kowane linzami mala'ika dubu nawa? Kai karama abu ne nan. Eh, amma duk da haka bi a yau mai izin bi jahannam, wuta za ta riƙa jan su haka. Idan abu yana hawa ya rinjaye ku, tana ja suna ja. Sai Allah ya ce mata mai laƙumewa hutama. Kalla la yunbazanna, arama.
كلا لينبذن في الحطمة.
Wannan mai laƙumewa ta ce.
وما أدراك ما الحطمة.
Ya yi ɗan gari, narun lahi.
نار الله الموقدة.
Me take yi?
التي تطلع على الأفئدة.
Innaha, arama.
إنها عليهم مؤصدة.
Fi amadin.
في عمد ممددة.
Kalla aha la yunbazanna fil hutama, za a tutsa su a hutama mai haɗe maiwa. Wa ma adraka, wa ga maka hutama? Allah ce narul lahi muqada, wuta Allah ce mai kuna, allati tatali'u, kai tatali'u mai ya ce ba haka take yi, tana warta ta laƙume mutane, amma na riƙe ta. Allah kai mu daga jahannama. Allah ya to dan adam da gaga wannan wuta, ya tadhakkaru al-insan, dan adam zai wa'azantu, zai yi tunani, amma Allah ce kash anna lahu dhikra. To ina ma tunanin yake yanzu? Ai c'est trop tard ko? C'est trop tard. Allah ce ya qulu, zai riƙa cewa ya laitani qaddamtu li hayati, kai tuna ina ma na yi aikin ƙwarai saboda wannan ranar. Sai Allah ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalilan.
لم أتخذ فلانا خليلا.
Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani.
عن الذكر بعد إذ جاءني.
Matsiyaci ya yake?
وكان الشيطان لربه كفورا.
A nan duniya idan aka kai nadama ya kake yi? Ya ɗaga kake zagwa ko? To Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ran kiyama azzalimi zai sa hannun shi guda, yatsun shi guda 10 zai sa a baki ciza. Hannayenka duka biyu za ka sa ka ciza da dama ka ranke. A duniya ɗaya ka sa ko? To a lahira azzalimi duka biyun zai sa, azzalimu ala yadayhi, zai sa hannayensa guda biyu a baki gaba ɗaya ya ciza yatsun guda 10, ya ƙulu ya laitani takhastu ma'a rasuli sabila, ina ma na bi manzo Allah, ya laitani kaituna lam attakhidh fulanan khalila, da ban riƙi Shehu wani ba a matsayin majalisin lamarina. Laqad adallani, haƙiƙa ya batar da ni, an dhikri lamma ja'ani, Qur'ani da ya zo da batar da ni. Da haka taƙaice shine ya laitani qaddamtu li hayati, zai ce kaituna ina ma na aikin ƙwarai. Fa yawma idhin la yu'adhibu.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Wala yusiqu.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Fa yawma idhin, a wannan rana, la yu'azzibu azabahu ahad, ba wanda ya zai azaba irin azaba ta Allah. Allah ce kullama nadijat juluduhum.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم غيرها.
Baddalnahum juludan ghayraha. Dan me why?
ليذوقوا العذاب.
Azabar Allah ta fi kowa. Za a sa ka wuta ta ƙone fatar, a sake maka wata fatar. Kullama nadijat juluduhum, a duk sanda fatar su ta ƙone, baddalnahum juludan ghayraha, sai a sake muku wata fata. Kasan misa? Liyazuqul azab, saboda ku ɗanɗana azaba. Azabar Allah azabun alim. Kai abin ba ka a Qur'ani ko yana cewa azabun alim, azabun alim, azabun muhim, azabun alim, azabun azim, azabun muhim. Kai Allah, azabar Allah ba karama bace ba. Ba mai yin azaba irin azabar Allah. In za a saka wata sai an ƙara ma girma da faɗi dan ka daku sosai, a maka fata mai ƙwari kuma lelalliya wadda mai ƙuna, kuma in ta ƙone a saki, in ta ƙone a saki, kawai wani ya zuƙul azab. Ya zaka da wata Allah? Allah ce la yu'adhibu azabahu ahad, babu wani mai yin azaba irin azabar Allah, wallahi babu. Duk wani azaba da ake a duniya ko in ka gama ta da ta Allah ba ta kai ɗayan dubu ba. Allah wallahi azizun zintiqam ne, shadidul iqab ne, shadidul iqab. Da haka ai Allah gafur rahim ne. A to shadidul iqab ha mutum na iskan gana ka ji tsoron to ai gafur rahim ne. To da gafur rahim nan mun ji ka manta da shadidul iqab.
اعلموا أن الله شديد العقاب.
Barakallahu fik. Allah ta ilamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin kamu ne. Allah kake Allah mana. Wala yusiku, Allah ce babu wani mai yin ɗauri a wannan rana wasaqahu ahad, ba mai ɗauri irin ɗauri na Allah. Za a ɗaure ka sala, za a ɗaure ka da igiyoyi na jahannama, a ce a cilla ka jahannama. Allah kiyaye mu. Kuma ana tusa kiyaye ka, ana dukan ka, za a kai ka jahannama. Khuduhu fa gulluhu thumma jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an. Tsawonta longen na igiyar 70 zira'an, kamar zira'i 70 ne.